Har mu gaza.
Amma fa na gaji. Kuma na kama hanyar ma ta ɓace mu. Hai, za kama gurin mangwarorin can ne ai. Amma bari da in tashi in tafi don hutun jaki da kaya nake.
Har mu gaza. Kai! Wa yake biyo mana ta baya? Wa yake biyo mana ta baya?
Kamar fa kira nake ji. Amma kuma ai ban ga komai ba. Ban ga kowa ba.
Ka yi a hankali kar ka faɗa a rijiyar ƙare kukanka. Juya ka shigo mana da baya.
Gaskiya boka na sha wuya a cikin wannan baƙin dajin.
Me ke tafe da kai? Gaya mana, aljani ɗan gunda ya ba mu labarin zuwanka.
Da ƙyar na gano inda kake. Boka na zo ne a taimaka min. Wani kamfani ne nake so su ɗauke ni aiki. To na kasa ganin daraktan kamfanin. Shine na zo a taimake ni boka.
Yanzu me a jikinka?
Boka ba komai a jikina sai ₦500. Ka ganta nan boka.
Wannan fa?
Wannan ai wayata ce. Ta kai ta zo hannunka.
Ba ka ce ba komai a aljihunka ba?
Ai boka na ɗauka kuɗi kace ba waya ba.
Ba a mana ƙarya. Ba a mana ƙarya a nan. Kawo hannunka. Hannun hagu za ka kawo. Wannan ka je ƙofar kamfanin. Idan ka ga mutum ka jefe shi a goshi. Idan kuma baka ga kowa ba, ka yi jifa cikin kamfanin. Saboda haka, ka tashi ka tafi.
To boka ka karɓe min waya, ka karɓe min kuɗi kuma ka bani dutse.
Ka je buƙatar ka za ta biya. Wannan aljani ne yake santa. Saboda haka ka tashi ka bar wajen, ka je ka nemi wata. Dinga, dinga ragago.
Kai, anya bokan nan ba ɗan damfara ba ne ba. A gabana fa ya ɗauko dutsen nan fa yana jujjuya shi fa ya bani. Kuma wai ya ce wai in je kamfani in yi jifa. To yanzu a misali idan na yi jifa ma na jefi shugaban kamfanin fa. Ɗan daƙiƙiyar ina ne shi har da zai bani aiki. To ma amma yanzu idan na jifa ma cikin kamfanin fa wani ya ganni, a je can a kulle ni, shi kuma yana can daji yana jin daɗin sa, ina ba zai yiwu ba. Jefar da dutsen nan zan yi, bari in zagaya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah. Allah na gode wa alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode wa.
Wa barakatuhu masu sauraron mu da kallon mu. Ni dai suna na Abdul Sarkin Yakin Ali Nuhu, darakta na wannan aiki mai suna Mugun Boka. Jama'a, wannan fim ɗin da kuke gani yana cike da wani sarƙaƙiya da hatsabibanci ba irin wanda kuka saba gani ba ne, don siddabarinsa daban yake. Wannan da kuke gani a gabanku shine mugun bokan, ya muku kama da shi, ai na ga kuna ganinsa, za ku ji daga bakinsa.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Wannan wani sabon aikin mu ne, wato series film mai suna Mugun Boka. Shi wannan fim dai akwai maza da mata, yara da ƙanana duk a cikinsa. Akwai siddabaru da tsafe-tsafe kala-kala. Ina jin dai gaskiya a Kannywood ba a taɓa yin fim wanda zai kasance mai matuƙar tsafe-tsafe da siddabarin 100% kamar a wannan fim ɗin ba. Saboda haka za mu dinga saka shi ne a tashar Action Hausa TV, wanda zai dinga zuwa muku da zarar mun gama shi. Ku dai kawai ku danna subscribe, ku bibiye mu, ku ga irin yadda abin zai dinga kasancewa.
Ga wani mugun shi kuma wai dan daba ne wai a ciki.
To, ku kalle shi wannan.
Au, shi dan daba ne ya zo ya ne wa boka wai ya hatsabibanci.
Kalle shi. Zai ba ku matuƙar mamaki kuma za ku yaba da al'amarin.
Sai gashi an yi sama da shi.
Ni kuma ni na ce zan yi maganin boka in kawo ƙarshensa kuma aka yi sama da ni.
Aka yi sama da Ga wanda dutse ya bi shi.
To dai ni ne abun tausayi, ni dutse ya da ƙyar na sha, dan ya kusa danne ni ma.
Ciki na yadda ya kusa kullewa, da Allah ku je ku yi wa Ku yi wa Hausa TV, ku yi wa Action Hausa TV, ku danna ƙararrawa.
Mugun Boka.
Mugun Boka. Ku danna Action Hausa TV. Action Hausa TV.
Baki bashi na ki bawo.
Ke? Au, to, ashe ana so. To, sai ki haɗa ki kwaɗan baka. Wallahi, kan ma in so mata ake ce wai baki ƙoshi ba, Allah ba zai yiwu ba. Na shiga ɗaki.
Kwarai kuwa oga, waɗannan 'yan sa idon ka ne, Allah ya ma arziki suna sa ma ido.
Wannan wani irin magana kake? Wannan mata ho ba ta da laifi, tana ƙoƙari kuma.
Ku sa'idina ne? Sa'idinawa? Ana ruwa kuna kirgawa? Kafin ya tsaya min aini na tsaya masa.
Baki da kunya ko? Ina jifa tana cewa za ta aike ki, kine mata rashin kunya. Maza ki karɓa aiken nan.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba yaya, ka san abin da ta mana kuwa?
Amma wallahi mutane akwai sa ido.
In zaki bani atamfa ki bani, in kuma ba za ki bani ba ki tashi ki ban wuri. Sai dai ka san min naka hankalin, tun daga mahaukaciya mai yawo a bola. Wannan ita din da kake cewa ita din mai ita din ba yar arziki bace ba, kuma wallahi mai hana ni da ki yarinyar nan a gidan wallahi sai dai Allah. Uwar abinci suka kawo mai munafukar banza munafukar wofi, ina ruwanki da mijina? Za ta fita daga ido na rufe, in ba ka ba wallahi sai na kakkarya ki a gida. Wallahi ba zan yarda ba.
Wahala ma yanzu ka fara shigarta.
Gidan Bahaushe sabon wasu series mai ɗauke da rikirkitacciyar cakwakiya duk domin nishaɗinku. Ku dai ku ziyarci Ingarma TV domin raƙashewa da zazzafan nishaɗi. Wai shin laifin wane ne? Laifin miji ne ko kuma laifin matar gida ne ko kuma laifin ƙannan miji ne? Ku dai ku ziyarci tashar mu ta Ingarma TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Fim ne wanda yake ɗauke da al'adun Bahaushe.
Kai ɗan Lami!
Haba yaya, me ya kuma wani ɗan Lami? Ai ɗan Lami da ne, ina laifin ka ce Siraja.
Au, la ilaha. To, jiki shi kenan. Nuna min ka je binni ni ban je ba, ka canza shigan mu, wato sunan ma ka canza. La ilaha illallah. Inna lillahi. Kai kai. Allah ji kan baba.
Magana ce ta gaskiya. Yanzu da ka faɗa ai gaskiya na faɗa. Mu je
Ba za ka gidan ba.
Ka yi haƙuri. Faɗa ma da ranka. Allah ya yi haƙuri.
Budurwar Aljani, labari mai ban mamaki, rigima soyayya da aljani. Sabon series mai ɗauke da turka-turka ta zamani wanda ba taɓa yin irinsa ba.
Wani firera na fasa banza.
La. Ni har ma ka bani.
Kuma a wani gurin mutane sun toka kai mai naushi a haɗa faɗa. Yawwa, ban baka labari ba. Akwai wani ɗan
To Baba Shitu.
Baba Shitu kuma?
Eh. Kanin ubana ba ko kanin uwata da ya zo ya gayan gaskiya. Hir wallahi hir dakata kaka kuskura dan mare mutunci me ta tsare maka a gari fita ka bani guri ka ba mun guri.
Yarinya me kike a nan gurin? A'a, fire da dan dai ina son ki.